Mic mai abin mamaki wanda kowa a cikin ku ya kamata a ce ya mallake shi. Bismillah, mu je mu ga yadda cikinsa yake. Kamar yadda kuke gani a wannan kwalin, wannan mic din yake zuwa. Idan muka buɗe kwalin, abin da yake cikinsa shine takardar bayanai, sai wannan ɗan bakin kwalin wanda yake zuwa da cazarsa, sai kuma anan shi kansa mic din. Wannan abu biyun da kuke gani su ne mic din. Ɗaya ɓangaren ana sa waya, ɗaya ɓangaren kuma da shi mutum yake magana. Kamar yadda kuke gani, wannan shine gundarin mic din da shi ake amfani da shi ake recording din magana. Idan muka juya bayansa, za mu ga gun da ake dannawa don a kunna shi. A nan gefe kuma za mu ga yadda gun da mutum zai rataya shi a wuya. Wannan mic din yana zuwa da kai biyu, yana zuwa da kan Android kuma yana zuwa da kan iPhone. Na haka mai Android zai iya siya, sannan mai iPhone zai iya siya. Bayan mun ga cikin sa yanda ake amfani da shi, zaka ɗauko wannan ɓangaren, zaka sa shi a jikin wayarka kamar haka. Daga nan sai ka ɗauko wannan ɓangaren kamar yadda kuke gani, sai ka kunna shi kamar yadda muka saba kunna shi. Kana kunna shi, shikenan, ya kunni, ya jona a wayarka, zaka iya fara magana. Wannan shine mic ɗinmu, gashi nan ya zama ready.